To alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwayi gagara misali. Yau na je daji ɗibar magani, sai na ga ya kamata in taho ma ku da tsaraba ku mutane na bakin gwargwadon misali. Yau zan ba da fa'ida ne na gauɗi saran wawa. Wannan shine gauɗi saran wawa. Bakin gwargwadon misali, wannan yana da matuƙar amfani ga rayuwa ta 'ya'ya mata. Wadda ba ta son mamanta ya zube, to tai ƙoƙari ta nemi wannan ɗanɗan gauɗi saran wawa. Idan ka tabbatar da kana fama da raunin gaba wajen yayin saduwa da iyali naka ko ƙanƙancewar gaba, wannan shine sassaƙen gauɗi saran wawa. Ana samun sassaƙen gauɗi saran wawa. Idan ka samo shi, za ka yi ƙoƙari a nemi guri a shanya shi ya bushe, sai ka daka shi. Idan ka daka shi, za ka yi ƙoƙari kana shan shi da nono. Za ka samu nono mai kyau, za ka yi zubawa kana sha, ka zuba ka sha, ka zuba ka sha. In Allahu ya yarda, in dai ba basir ba ne ba yayi maka mummunan kamu, in dai dan abu ne wanda za a ce maka rauni ne na gaba, ko gaba ne yayi sanyi, ko sanyi na mara, to in Allahu ya yarda, in za ka yi amfani da wannan sassaƙe, to in Allahu ya yarda za ka ban labari bakin gwargwadon misali. Ga 'ya'ya mata su kuma, bakin gwargwadon misali, wanda ba su son mamansu ya zube, za su yi ƙoƙari za su samu wannan ɗanɗan gauɗi saran wawa. Amma fa in kin tabbatar da cewar baki haihu ba, ma'anar baki haihu ba, ba a sha maman naki ba, to in Allahu ya yarda ki yi amfani da wannan. Za ki same shi aƙalla ƙwara uku ko ƙwara bakwai. Ana shanya shi ne ya bushe. In ya bushe, za a tankaɗe shi. In aka tankaɗe shi, za a yi shan shi da madara. Ana sha da madara. In Allahu ya yarda, za ki ga maman naki ba zai zube ba. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In dai bai zube ba, to ba zai zube ba, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan abun. Nagode.